Da kallon UG Channel TV domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Tsarabar Ramadan. Tsarabar Ramadan zango na uku, abubuwan da suke ɓata azumi. A baya mun yi bayani akan sharuɗan wajibcin azumi da kuma sharuɗan ingancin azumi. To yanzu za mu yi magana akan abubuwan da suke ɓata azumi, su ne ci da sha, jima'i, fitar mani, yin ƙarya da Allah da annabawa da ma'asumai a bisa ihtiyadi na wajibi, nitsar da dukkan shaƙar ƙura mai kauri a bisa ihtiyadi na wajibi, nitsar da dukkanin kai a cikin ruwa, barin janaba a jiki har zuwa ketowar alfijir, yin allura ta ruwa, yin amai. Bari mu ɗau na farko, ci da sha. Kun san wane irin ci da sha? Shine ka sanya abu ya tafi ya zuwa maƙogwaronka da gangan, ko kuma barin sauran wani a cikin haƙoranka da gangan. In ka aikata hakan, azuminka ya lalace. Sannan kuma haɗiyar yawu baya lalata azumi. Sai na biyu, jima'i. Jima'i, hukunce-hukuncen shari'a daidai da fatawar Ayatullahi Sayyidul Ka'id. Jima'i yana lalata azumi ko da kuwa mani bai fita ba. Fitar mani. Fitar mani yana ɓata azumi, misali kamar a aikata wani aiki da gangan wanda hakan in ya janyo mani ya fita, azumi ya lalace, ko kuma mafarki. Mafarki ga mai azumi shine mutum ya kwanta bacci da rana, sai ya yi mafarki har mani ya fita. To idan ka san da yiwuwar in ka kwanta baccin hakan zai iya kasancewa, wajibi ne gare shi ya nisanci yin baccin. Yin ƙarya da Allah da annabawa da ma'asumai yana lalata azumi, ko da kuwa mutum in ya aikata hakan ya tuba, sannan kuma lallai ne ya ƙaryata kanshi ya ce ya yi ƙarya. Nutsar da kai a ruwa. Nutsar da kai a ruwa yana lalata azumi. Domin yanzu zaka ga an maida abin kamar yayi haka, a zauna wani da gangan zai shiga ruwa ya sanya kanshi a cikin ruwa da gangan. Hakan yana lalata azumi, kuma wajibi ne mutum ya rama wannan azumin. Yin allura. Yin allura yana lalata azumi ko da kuwa za a yi hakan a bisa magani. Amai. Amai yana lalata azumi ko da kuwa a halin rashin lafiya ne. Domin ƙarin bayani, ku duba hukunce-hukuncen shari'a azumi, darasi na 59 zuwa na 50 zuwa na 60. Ajuibat al-istifa'at, tambaya ta 777 zuwa ta 779. Mun gode. A nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun ƙarin bayani na nan gaba. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. UG Channel taku ce.